نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. باك ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan sahiya ta yau mai albarka, sahiyar Litinin, 5 ga watan Ramadanul Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 27 ga watan uku na 2023, wanda ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma ɓangaren iyaye mata daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, wanda yake Zone 7 Government Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin Suratu An-Nisa, aya ta 29. Ba mu gushe muna tattaunawa akan gaba ta ƙarshe daga cikin ainihin a gaɓoɓan wato da ke ƙarƙashin wannan aya, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku kuka yi imani, la takulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. Wannan shine gaba ta ɗaya. Mun sha tattaunawa akan wannan gaba, mun yi bayanin dukkan wani zalunci akan dukiyoyin al'umma. Wannan aya ta kau da shi ga masu imani. Gaba ta biyu, illa an takuna tijaratan ko illa an takuna tijaratun, kamar da mai karatu ta karanta a ruwayar Warshu, an taradin minkum, sai dai idan ya zama kana son ka ci dukiya, tunda ɗan adam bai sai da dukiya, to sai a nemi halal ta hanyar kasuwanci, sai a ci halal. Wannan ma gabar ta ƙarasa kore duk wani zalunci Wato ga dukiyar al'umma, domin yanzu mutum ya mallaki halal, to idan akwai imani babu abin zai kai shi a wajen haramun. Shi ma mun tattauna akan wannan gabar sosai. Gaba ta uku ita ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Wannan gaba ita kuma ta kawar da dukkan nau'in kisa, kisan gilla, kisan yankin nafin, kisan 'yan fashi da makami, kisan mafarauta tsakanin 'yan farauta da waɗanda suke 'yan daba ne, 'yan sara suka. Muddin dai akwai imani, to ita ma wannan gabar ta hana kisa, ta hana wani ya kashe wani, ta hana wani ya kashe kansa shi karan kansa. Duk wani zubar da jini gaba ɗaya wannan gaba ta yi maganinsa. Gaba da muke tattauna a kan ita ta ƙarshe, gaba ƙarshe ita ce inna Allah kana bikum rahima. Lalle Allah ya kasance mai rahama ne, mai tausayi ne a gare ku. Wannan gabar ita ma gaba ce shamila, wace a sakamakon wannan gaba ta rahama ita ce ta hana a ci dukiyoyin juna da barna. Wannan rahamar ita ce ta sa aka buɗe hanyoyin kasuwanci don mutum ya iya mallakan nashi. Wannan rahamar ita ce ta hana wani ya kashe wani ko kuma ainihin mutum ya kashe kansa da kansa. Wannan gaba ta rahama ita ce muke tattaunawa a kanta, wadda ainihin karatu ya kawo mu inda za mu tattauna a kanta. Amma ƙauluhu ta'ala inna Allah kana bikum rahima, inda Allah ya ce lalle Allah ya kasance mai rahama ne a gare ku. Faqad zakara Allah subhanahu wa ta'ala anwa'an min rahmatihi lil mu'minin. Allah ya ambaci nau'o'in rahamarsa ga mumunai fi kathirin min ayatil qur'aniyya, a cikin ayoyi da yawa na alqur'ani, wanda jiya mun fara tattaunawa akan wani bincike da wasu yan uwa suka taru suka yi wanda muka ɗauko. Kafin mu kuma akan wannan binciken mu ci gaba, za mu so mu kawo wasu ayoyi kaɗan daga cikin ayoyin suke nuna rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyin akwai aya daga cikin Suratu Tauba, aya ta 128, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ainihin wato rahama. Suratu At-Tauba aya 128. Allah tabaraka ta'ala ya siffanta manzon Allah da wannan ainihin wato sifa, yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Lalle wani manzo ya zo maku min anfusikum, daga gare ku, azizun alaihi ma anittum, abunda zai wahal da ku wanda ya wahalshe ku, to lalle abu ne wanda yake da wuya a gare shi, bi ma'ana sai abun da ya fi ƙarfin manzon Allah. Harisun alaikum, mai kwaɗayin lada ne a gare ku, mai kwaɗayin lada ne a gare ku, mai kwaɗayin alheri ne a gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, gamu da mumunai mai rangwame ne kuma rahim, kuma mai jin ƙai ne. Wannan aya ta nuna muna sifar shugaba na gari wanda zai aikata waccan rahamar da Allah subhanahu wa ta'ala siffanta kansa da ita, cewa ita rahama daga ɗabi'a ta wanda yake da ƙarfi shine ya yi rahamar wanda ya fi ƙarfi. Mai rauni shi ake tausaya ma, wanda yake da ƙarfi shi yake tausaya ma mai rauni. Idan mun lura, wannan ita ce siffar manzon Allah. Shi yasa bayan Allah ya siffanta kansa da wannan rahama, to kuma sai ya siffanta mafificin halittan Allah a bisa bayan ƙasa, mafificin annabawa, mafificin manzanni, shugaban annabawa, shugaban manzanni, Kuma shugaban majalisar ƙoli ta manzannin Allah shine manzon Allah Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya siffanta shi da rahama. Allah rahim ne, manzon Allah ma rahim ne. Allah ra'uf ne, rahim, manzon Allah ma ra'uf rahim. Allah tabaraka ta'ala yakan sanya wasu siffofinsa kuma ya siffanta bayansa da irin wa'annan siffofin. Wa'annan siffofin da aka siffanta bayi ba ana nuhin 100% ba, irin yadda ita siffar Allah take haka siffan shi bawan da Allah ya yamma wannan siffan ba. A'a, rahama Allah da ra'afa ta Allah daban take da rahaman manzon Allah da ra'afa ta manzon Allah. Shi rahama ta Allah da ra'afa ta Allah wato ainihin mu'jiza ce wadda take tashi shi Allah rabbul alamina, yayin da ra'afa da rahama ta manzon Allah ita kuma daidai da abin da kwakwalwarsa za ta iya ɗauka da kuma irin umarnin da Allah ya yi mashi a matsayinsa na makhaluki, bi ma'ana abun halitta, bawa wanda yake ajizi yana jiran umarni daga mahaliccinsa. Amma dai babban saƙon da ke ciki a nan shine wato ita rahama Allah da ra'afa ta Allah wato tana nan Allah ya ainihin arama ko kuma ya siffanta manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ita. Wannan ra'afa da wannan rahama ana son duk wani wanda yake shugaba jagora nagari ya siffantu da ita. Kuma yana daga ainihin kishin ƙasa, kishin al'umma, ya zama shugabannin suna tausayinsu, suna kula da yanayin lalurorinsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya siffantu da wannan ainihin siffa ta rangwame da rahama, shine ra'afa da kuma rahama, sai ya zama al'umma sun goyi bayansa, sun ba shi haɗin kai, har wani kirari ma al'umma suke mashi su ce fidaka abi wa ummi, ma'ana da mahaifiyata da mahaifinka fansa ne a gare ka, da mahaifina da mahaifiyata fansa ne a gare ka, bi ma'ana mun zaɓe ka mun bar mahaifanmu a lokacin da ake zaɓen ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan aka aje musu manzon Allah aka aje musu mahaifa, sai aka ce ku zaɓi ɗaya, to sun zaɓi manzon Allah saboda ainihin rahama da ra'afa da suka gani tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A aya ta gaba ita ce aya da ke cikin Suratu Ali Imrana, aya ta 159, inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce saboda rahama ta Allah ne linta lahum, kazzama mai laushi mai sauƙin hali a gare su. Walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka zama fazzan, wato mutum ne wanda yake mai fushi, galizal qalbi mai kaushin zuciya, lam faddu min haulika, da sun watse sun barka. Fafu anhum, kai masu rangwame, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara Allah, wa shawirhum fil amri, ka shawarce su a cikin lamari. Fa idza azamta, idan kai yi niyya, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu dogara ga Allah.
Waccan rahama da aka sanya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kuma ya aiwatar da ita ga sahabbansa, to shine sai aka zo aka tabbatar da cewa an sanya ma manzon Allah waccan siffar dan rahama ga mumunai, dan ainihin rahama ga mumunai. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Wannan wato taushin janibi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake da shi ga al'ummarsa, shi yasa ya shirya wata gwamnati wadda tun da aka fara duniya ba a taba irin wannan gwamnatin ba, kuma har duniya ta ƙare sai dai wanda ya yi koyi da manzon Allah zai iya shirya irin wannan gwamnatin. Gwamnati ce wadda mabiya, ma'ana talakawa, suke biyayya ta ƙarshe ga shugabansu, su ne sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kasance sahabbai idan suna zaune a gaban manzon Allah, ba mai fara magana sai annabi ya yi masu izini. Kowa aka ce za ka gansu kamar ainihin tsuntsaye suna bisa kawunansu, suna tsoron idan suka motsa tsuntsaye za su tashi. Haka suke natse a gaban manzon Allah. Daga cikin siffar sahabban manzon Allah game da biyayya ga annabi shine bin umarni. Jira suka yi manzon Allah ya umarni, za su yi mubadara, su yi rigengento a wajen bin wannan umarnin. Akwai sahabbai da aka ware kamar guda 10, aka tura su wajen wani aiki na gwamnati, aka ba su abinci da guzuri. Da suka je guzuri ya ƙare, ga aiki ba a gama ba, to za su dawo manzon Allah a sake rubutawa, a ba sake ba da kuɗin fita daji, kuɗin fita aiki. Su ma'aikata sun san wa'anar wannan abun. Suka ce ai ba zai yiwu ba. Shi karan kansa ma guzurin da yawa su suke nema wa kansu, ba gwamnati take ba su guzuri ba. Su ba sa jira sai an biya su aikin, su suke wa kansu, ko kuma aikin gayya wani ya ɗauki nauyin wani. Domin hatta ita karan kanta ma kuɗin gwamnatin, idan an tashi zuwa jihadi ko wani babban abu, manzon Allah mimbari yake hawa ya tara, sai ce ku kawo kaza a yi kaza. Kamar yadda muka zo nan muka ce ku kawo kuɗi, ku kawo shinkafa, ku kawo abinci a dafa ma al'ummar musulmi talakawa ainihin abincin buɗe baki. Yadda kun ga mun yi haka, haka manzon Allah ya ta yi da gwamnatinsa. Kuma alhamdulillah gashi kun fara, Allah saka muku da alkhairi. To haka manzon Allah ta yi da gwamnatinsa. Saboda su Usman bin Affan, su Abdurrahman bin Auf, su Abubakar, su Umar, su Ali, su suke kawo kaya da mai yawa da mai kaɗan, haka za a yi ta kawowa. To yan uwa musulmi, abin da yake faruwa kenan. Shi yasa sai ya zama gwamnati ce mai biyayya wadda ta samu biyayya mabiyanta. Babu inda aka taɓa kiran sahabbai cewa su yi wani abu suka ce sami'ina wa asaina, sai dai sami'ina wa ata'ana. Kullum haka suke. To wa'annan mutane guda 10, abinci ya ƙare, guziri ya ƙare, suka koma suna cin ganye, ganye na bishiya suka kuma suna ci. Suka kwana kwanaki masu yawa, ko kwana 7 ko kwana 10 suna cin ganye, babu abin da za a ci sai dai ganye. Har shi mai ruwaya Maliku bin Gazawa ne yake cewa suka koma suna irin ba hayan dabbobi, suna irin ba haya irin na dabbobi 100%. Yadda dabba take ba haya haka suke ba haya. Warin dabba ba hayan iri shine warin dabbansu, kamar warin ba hayan saniya ko akuya, ganye ne zalla, ganye ne zalla. To shi yasa yan uwa musulmi, a duk wani shugaba da yake da manufa na yayi mulki cikin nasara, to ya nuna tausayi ga ainihin jama'arsa. Kuna ganin hatta ƙasashen Turawa za ka ga ana biyayya a wajen shugabanni saboda me? Saboda nuna tausayi Da su shugabannin suke yi. Ba ki da wata dubara ko dubara a matsayinka na malami mai da'awa ko malami mai wa'azi, ka ce a wa gwamnati biyayya, a so gwamnati, a yi kaza, a yi kaza, alhali gwamnati ta bayyana ga 'yan ƙasa cewa ba ta kishinsu, ba ta tausayinsu. Kana ɓata lokacinka ne, domin shi Allah ya riga ya halicci ɗan adam da so a kyautata mashi. Da haka abin da yake faruwa kenan rahama. A cikin aya suratul an'am aya ta 147, Allah ce fa in kazzabuka faqur rabbukum zu rahmatin wasi'a wa la yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Fa in kazzabuka, idan suka ƙaryata ka, fa qul, ka ce rabbukum, ubangijinku, zu rahmatin wasi'a, ma'abuci rahama ne mai yalwa. Wala yuraddu ba'suhu, Allah ba wanda ya isa ya mayar da faɗansa da tsananinsa anil qaumil mujrimin, ga mutane suke mujrimai ne. A nan Ubangiji ya sake siffanta kansa da ma'abuci rahama mai yalwa. A aya ta Suratul Zumar nan ma Allah subhanahu ta'ala ya fito fili ya faɗi faɗin rahamarsa. Aya ta 53, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ce ya ku bayina waɗanda suka yi barna a bisa kawunansu, la taqnatu min rahmatillahi, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafara zunubai baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi mai gafara ne mai jin kai. Duk wata ɓarnar da mutum ya yi, duk wata ɓarnar da mace ta yi, ko da ɓarnar ta kai shirka ko ta kai kisa, to ai ƙoƙari a tuba, kuma kada a yanke daga rahama Allah. Abinda Allah ya faɗa kenan, la taqnatu min rahmatillahi, kada ku yanke ƙauna daga rahama Allah. Saboda rahamarsa shi Allah ya siffantu da yawan gafara zunubai baki ɗaya, kuma ya zama mai gafara ne kuma rahim, mai rahama. Aya da ta yi kowace aya ainihin fito da rahama Allah su ne ayoyi guda biyu za su zo nan gaba. Akwai Suratul Ghafir aya ta 7, allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahum wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Allah ce allazina yahmiluna al'arsha, wa'in suke ɗauka al'arshi, wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi da gode wa ubangijinsu, wa yu'minuna bi, suna imani da shi, wa yastaghfiru, suna neman gafara, lillazina amanu, ga suka yi imani. Ga abin da suke faɗa su mala'iku, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Ubangijinmu ka yalwaci komai a wajen rahama da wajen ilimi. Wato Allah ya yalwaci komai a wajen rahama da kuma wajen ilimi. Faghfir, kai gafara, lillazina tabu, ga waɗanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi hanyar ka, wa qihim azabar jahim, ka kare su daga ainihin azaba ta jahim. Inda ashahidi yake shine wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah ya yalwaci dukkan komi a wajen rahama da wajen ilimi. Da haka Allah tabaraka ta'ala ya maimaita rahama a cikin Alƙur'ani sau 268 kamar da muka ambata jiya, saboda mahimmancin ita kanta rahama ɗin. Aya ƙarshe akan wannan matsala ta rahama wadda muka iya karantawa ita ce aya ta 156 a cikin Suratul Arafi, inda Allah ya ce wa katub lana fi hadhihi dunya hasana, rubuta muna a cikin wannan duniya kyakkyawa, wa fil akhirati, kuma da lahira, inna hudna ilayka, mun kuma zuwa gare ka ya Allah. Qala azabi usibu bihi man asha'u, ya ce ai azabata ina sabar da ita ga wanda ya so, zan samar da azabata ga wanda ya so, ga wanda na so.
To a shahid a nan shine wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Rahamata ta yalwaci dukkan komai. Kaga ta daidai da ayat suratul Ghafir, wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Nan kuma sai aka ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Rahamata ta yalwaci duk wani zunubi, duk wani laifin da banu adam yayi, to rahama Allah ta yalwaci wannan laihin. Don haka Allah shirye yake da ya gafarta wannan laihin, muddin mai wannan laihin bai yanke ƙauna daga rahama Allah ba, kuma bai yi jinkirin tuba gare shi ba. Allah ce zai rubuta wannan rahamar ga waɗanda suke tsoronsa, suke ba da zakka, waɗanda masu imani ne da ayoyinsa. Kaga rahamar nan an ka je aka dawo aka keɓance ta ga masu imani. Da haka uwa musulmi, wannan saƙo ne zuwa ga shugabanni, tun daga shugaban ƙasa har ya zuwa gwamnoni da muƙarabansu, cewa idan suna son ƙasa ta rayu to su kwatanta rahama da tausayi, kame da Allah tabaraka ta'ala ya maimaita batun rahaman nan, kuma manzannin Allah suka zama masu rahama, kuma aka keɓanci manzan Allah da rahama da ra'afa, sannan kuma aka yi umarni da mu karan kanmu mu zama masu rahama, kuma Allah yayyabe bayan Allah masu rahama, Allah yayyabe su. Za mu ji hadisai daban-daban akan wannan ishu. Na muku bayanin cewa wata jama'a sun zo sun nazzama wannan maganganu jiya mun an fara karantawa, cewa ita rahaman nan sunaye daga cikin sunayen Allah kamar da muka karanto a baya. A nan malam yake cewa lafazin rahama yana nuna arriqa da al'adab da arra'afa. Idan an ce rahama, mai an rahama, me ake nuhi da rahama? A ainihin abin da musulunci yake nuhi da rahama shine asali ne mai girman gaske wanda Allah ya ambata, kamar ne muku bayani ɗazu a wurare wajen 268. Allah tabaraka ta'ala ya saukar da kalmomin rahama a cikin Ƙur'ani 268, ku haddace. Rahaman nan ita ce arriqa, rausasawa, al'adab, shimfiɗa fuska da jawo mutum a jiki, ra'afa, rausasawa. Ana cewa rahimahu yarhamuhu idza raqalahu, ya yi jiƙansa, yana jiƙansa idan ya lausasa masa, ya sassauta mashi, wata aqafa alaihi, ya jawo shi a jiki, kamar yadda uwa take jan ɗanta a jiki. Warruhumu wal marhama war rahama bi ma'ana wahid. Warrahim alaqatul qaraba, jiya mun karanta shi. Aka ce saboda ma irin yadda mahaifa take mu'amalanta ɗan tayi yasa aka sa mata arrahim. Aka ce arrahmatu allati hiya sifatullahi jalla wa ala, rahama ɗin nan sifar Allah ce. To ai magana ta ƙare. Duk abin da Allah zai ainihin iya siffanta kansa da shi, to ai magana ta ƙare, mahimmancinsa ba ma sai an ambata ba kamar na faɗa a jiya. To amma irin yadda Allah ya kawo siffofin rahama a cikin Alƙur'ani ta zo da nau'o'i kamar haka. Na farko, arrahamatu da ma'ana aljanna. Hatta ita kanta aljanna sunanta rahama. Kun san dai abin da muke nema kenan ko? To rahama aljanna ce. Allah ya ce ula'ika yarjuna rahmatallahi, waɗancan su suke neman rahama Allah. Akwai rahama da ma'ana annabta, don kusa rahama ba ƙaramar magana ba ce. Rahama annabta, annabta rahama ce. Allah ce wallahu yaqtasu bi rahmatihi man yasha'u a cikin suratul Baqara. Da haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da aka maishe shi annabi, to rahama ce aka bashi, rahama ce aka bashi, kuma rahama ce mu aka yi mu. Da haka ake fa bi rahmatin min Allah linta lahum.
Aka ce mashi ra'ufun rahim. Za ka ga rahama ta zo bi ma'ana alƙur'an. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Ka ce da rahama Allah da falalan Allah da rahama Allah ku yi farin ciki. Malaman suna kaf sun fassara wannan ana nihin ƙur'ani ne ko musulunci. Don haka al'imam Ibn Jarir Tabari ya rinjayar da wannan magana cewa bi fadlillahi wa bi rahmatihi ana nihin alƙur'ani. Don haka yanzu mun lura aljanna rahama ce, annabta rahama ce, alƙur'ani rahama ce. Za a zo a cikin alƙur'ani a faɗi rahama a matsayin ruwan sama, inda Allah ya ce wa huwa allazi yursilir riyaha bushuran, a wata ƙira'a nushuran bayna yaday rahmatihi. Kaga ruwan sama da ake muna ruwa ana shuka, ana samun amfanin gona, ruwan sama rahama ce. Sannan rahama tana zuwa da ma'anar ni'ima da arziki, inda Allah ya ce au aradani bi rahmatin, ana nuhin rahama arziki ake nuhi anan. A rahama tana zuwa da ma'anar nasara a wajen cin yaƙi. Qul man zallazi ya'simukum min Allahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahama. Nan rahama ana nihin cin nasara da yaƙi. Rahama tana iya zuwa da ma'anar gafara Allah da ainihin afuwarsa da rangwamensa. Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahama. Rahama tana zuwa bi ma'ana al'ataf wal mawadda, bi ma'ana jawo abu zuwa ga jiki, bi ma'ana da kuma soyayya. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Sannan rahama tana zuwa da ma'anar al'isma, kariya. Allah ya ce innan nafsa la'amatun bisu illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya kare shi. Rahama tana zuwa bi ma'anar thawab, lada, inda rahmatullahi qaribun minal musinin. Rahama tana zuwa bi ma'anar ijabatu du'a, karba addu'a. Zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya, yani rahamati ma'ana ijaba addu'a. Mallaman suka ce wa alal jumla fa inna lafzar rahama min alfazil ama wa shamila. Lafazin rahama yana daga cikin lafazai gamamma da suka dunkulo dukkan ma'anonin alkhairi gaba ɗaya. Allati yadkhulu fi ma'anaha kullu khairin wa nafa'in, wanda duk wani alheri da amfani yana shigewa ƙarƙashin ma'anar rahama zuwa ga ainihin mutum fi duniyahu wa ukhrahu. Da haka yanzu bari mu ɗauko maganganun rahama ɗin nan, ku lissafa muna inda Allah tabaraka ta'ala ya sassarrafa ainihin rahama. A muji mu lissafa. Na ɗaya, Allah ya siffanta rahama a matsayin siffarsa, ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya siffanta rahama a matsayin aljanna. Na uku, Allah ya siffanta rahama a matsayin annabta. Na hudu, Allah ya siffanta alƙur'ani a matsayin rahama. Na biyar, Allah ya siffanta ruwan sama a matsayin rahama. Na shidda, Allah ya siffanta arziki da ni'ima a matsayin rahama. Na bakwai, Allah ya siffanta cin nasara a wajen yaƙi a matsayin rahama. Na takwas, Allah ya siffanta gafara da afuwa na Allah a matsayin rahama. Na tara, Allah ya siffanta soyayya da jan jiki da jawo mutum a jiki a matsayin rahama. Wannan abubuwa guda nawa? Guda tara ko? Na 10, Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kariya Wadda Allah zai ba bawa a matsayin rahama. Na 11, Allah ya siffanta lada da Allah yake ba mutum a matsayin rahama. Na 12, Allah ya siffanta karɓa addu'a a matsayin rahama. Wannan abin da su suka iya istinbadi, suka iya ƙoƙarin fito da shi bayan a tatabbu wal istiqra. Ke ma yanzu idan ki ɗauko wancan wurare guda 268 da Allah ya ambaci sunan rahama a cikinsu, za ki fitar da wasu ma'anonin da suka wuce wannan. Ya danganta ga yadda mutum ya tsaya ya bi karatun ɗaya bayan ɗaya bi kulli dukka, kuma da irin faɗin ilimin da yake da shi. Ku kalli duk alherin duniya gaba ɗaya yana cikin mai, yana cikin lafazin rahama. Don haka ya ku shugabanni, idan kuna son al'umma su bi ku, idan kuna son al'umma su yi maku addu'a, idan kuna neman biyayya ga ainihin mabiya, ku zama masu rahama kamar yadda shugaban shugabanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gwada rahama ga mabiyansa kuma suka bi shi. Umar bin Abdul Aziz, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mashi, tabi'i ne. Ya zo shi ya isko gwamnati mara kyau, an yi zalunce zalunce babu iyaka. Allah ya taimake shi ya kama wannan gwamnati, sai ya zan mutum ne mai rahama. Wallahi cikin shekara 2 da wata 4 ko makamancin wannan, sai da aka waye gari idan mutum ya hidda zakka yana farautar wanda zai anshi wannan zakkar. Kowa Allah ya ba shi wadata ta hannu da ta zuci. Don ba za ki ce wadata hannu ba kawai. Da yanzu za a zo a zazzage buhun kuɗi a wurin nan, duk sabbin kuɗi. To in ba sa aka yi har da hajjiyoyi sai su zo sun kawo wuri da kaga ba wadata zuci kenan. Allah ya azurta mutanen Umar ɗan Abdul Azizi a ƙarƙashin jagorancinsa, ya azurta su da wadatar zuci da wadatar hannu. A hidda zakka ana neman zai karɓa, ba mai karɓa. Wannan wani jikan Umar ɗan Khaɗɗabi yake ba da wanga labari saboda rahama. Da haka yan uwa musulmi, ku isar da wannan saƙo zuwa ga hukumomi, sabbin hukumomi masu zuwa da sauran 'yan kwanakin gada suka rage na tsoffin hukumomi, su zama masu rahama, su zama masu tausayi, a tausaya ma al'umma. Idan ana tausaya ma al'umma, komi zai tafi wallahi. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba mu iko yin aiki da wannan kalma. To yanzu inda za mu shiga shine hadisan Annabi Muhammad za mu shiga. Mun ji kaɗan daga cikin ayoyi da suke muna bayani akan waccan gaba ta huɗu a waccan aya na la kana bikum rahima. Hadisan za mu zo da su shine akwai hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Sai ku shirya sauraron wannan hadisin, mu ji menene rahama take a wurin. Al-Imam al-Bukhari ke cewa haddathana Abdanu wa Muhammadun qala akhbarana Abdullahi qala akhbarana Asim ibn Sulaiman an Abi Uthman qala حدثني أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال أرسلت ابنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم إليه. Diyar manzon Allah ta aiko zuwa ga manzon Allah, inna banan li, ta aiko ta ce ɗana ƙubida, Allah ya karɓi rayuwarsa, fa'atina, ka zo muna. Wato jikan manzon Allah ya rasu. Fa'arsala, sai annabi ya aika, yuqri'u salama, yana gaishe su, wa yaqulu, ya ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullun indahu bi ajalin musamman faltasbir Waltatasib. Wannan ita ce addu'ar jana'iza, abin addu'ar abin nan, addu'ar abin nan ta'aziyya. A lokacin da ainihin aka gaya maka cewa wani ya rasu ko wance ta rasu, to ga abin zaki karantawa: inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullun indahu bi ajalin musamman faltasbir wal tatasib. Wannan haka wannan ruwaya ta zo a cikin Sahihul Bukhari. Abinda Allah ya karɓa dama na Allah ne, abinda ya bayar din dama nashi ne. Kowane abu yana nan da wani ajali da aka ambata mashi. Dukkan muna gaba ɗaya akwai lokacin mutuwanmu. Yi hankuri a ƙirgi lada. Fa arsala ilaihi, sai ita ɗiya annabi ta sake turowa. To ƙusimu tana rantsuwa alaihi gare shi, la ya'tiyannaha, ta ce wallahi sai ya zo. Annabi dama aikawa ya ce a mata, a bata hankuri cewa abin da ya karɓa ɗin nan nashi ne, jikansa kenan. Ita ma karan kanta ai na ta Allah ne. Dan haka kowa na da ajalinsa, duk munan gaba ɗaya za mu je. A gaya mata ta yi hankuri kuma ta ƙirgi lada na wannan musiba. Ta ce kai ku koma ku gaya ma babana wallahi sai ya zo. Kun ga 'yan gida kenan ko? 'Ya'yan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da ta rantse to ba wata makawa, dole manzon Allah ya tashi. Faqama wa ma'ahu Sa'ad ibn Ubada wa Mu'adh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'ab wa Zaid ibn Thabit wa rijalun. Annabi ya cira, sai ainihin Sa'ad ibn Ubada ya bi shi, Mu'adh ibn Jabal ya bi shi, Ubay ibn Ka'ab ya bi shi, Zaid ibn Thabit ya bi shi, wa rijalun, da wasu mazaje. Suka raka, suka take mashi baya, zai je gidan diyarsa da aka wa rasuwa. Farufi'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sabiyu, sai aka ɗauko ɗan yaro ya rasu, wa nafsuhu tataqa'u, kansa yana lagi, yana rawa. Ƙala hasibtuhu annahu qala ka annaha nashun fa fada ainahu, sai ga idanun manzon Allah hawaye sun kwararo mashi. Fa qala Sa'adun, sai Sa'adu ya ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ma hadha, me wannan? Fa qala, sai ce, hadhihi rahamatun, ya ce wannan tausayi ne, ja'alaha Allahu fi qulubi ibadihi, wa da Allah ya sanya ta a cikin zukatan bayansa. Wa inna ma yarhamu Allahu min ibadihi ruhama'u ruhama'a, wa inna ma yarhamu Allahu min ibadihi ruhama'a. Lalle Allah yana yin rahama, yana tausayawa daga bayansa idan su sun zama masu tausayi ne. Wannan hawaye da suka zubo wa manzon Allah na ganin jikansa ya rasu, ya kansa yana ta haka haka, rai ya fita, shi yasa manzon Allah hawaye. Sai aka ce manzon Allah, hadda kai kana hawaye kana kuka? Sai ce ai rahama ce a cikin zukatan bayi, Allah yake sanya ta a cikin bayansa, kuma Allah yana tausayin masu tausayi. Kun ga wannan hadisi ya nuna yadda manzon Allah yake da mutanensa. Shin dan Allah yan wada, sai in tambaye ku, shugabanninmu ga yanzu, irin wannan rahama akwai ta a cikin zuciyarsu ko gare mu? Allah na tuba kanmu. To sai mu ce dai ba mu gani ba tukuna. Haba jama'a, a zo kana gwamnan jiha, a kori gari ɗaruruwan mutane, a kashe mutum 500, a ƙone abincinsu, a halbe dabbobinsu, a ruguza garin gaba ɗaya, amma kuma mutum wai baka taɓa ganin hawayensa ba, baka taɓa ganin hirgicinsa ba, sai dai a dinga karkace hula ana ɗaukar hotuna, sai dai a karkace huta a dinga ɗaukar hotuna ana tura a WhatsApp.
'Yan gudun hijira mu yanzu a jihar Zamfara, 'yan gudun hijira mata bayan Allah, an kashe mazajensu, sun zo ba su da ainihin wurin zama, an tura su a manya-manyan makarantu na firamare. Bara gurbin mutanen gari ba za su ba waɗannan mata bayan Allah abinci ba su ci, ga yunwa, ga rashin miji, ga rashin wurin kwana. Ka ɓata wani, ka ɗan ƙara janta mana, sai ka raba su. A gyara wannan malam, kar ka zo ka aiki wannan ba a gyara ta, a gyara ta mana tun da ka gwabce shi. Yan gudun hijira waɗanda suke ainihin a mata masu neman abinci, bara gurbin mutanenmu ba za su ba su abinci ba sai sun neme su da fasikanci. Shi yasa aka hada, sai kaga kawai kana yawo cikin gari, sai ga yaro kawai jariri an yadda jariri. Mace ta je wajen neman abinci, wani ya zo yana fasikanci da ita, yana ba ta abinci, ta ɗauki ciki, ba miji. In ta haihi ɗan nan ya za ta yi da shi? Ta je ta haihe shi kawai, ta je ta ɗauka ta yadda shi akan titi. Duk wa'innan abubuwa gaba ɗaya shugabanninmu suna gani, amma babu abin da ke gabansu in ba siyasa su ba. Su dai siyasa kawai, su dai kujera. Kuma duk wanda ya taɓa wannan kujera, kowane ne, suna iya kashe shi. Ba magana batun wai ɓata ba, a'a, suna iya ganin bayan shi. Ina rahama? Ina rahama take? Da haka yan uwa, kun ji yadda ake mulki, kun ji yadda siffofin shugabanci yake. Allah ka sanya mana rahama a cikin zuciyarmu. Wallahi ni ina ganin wanda ma ya yi shiru akan wannan matsala bai yi magana ba, ya kamata ya koma ya istighfari. Wallahi a waye gari kana ganin al'umma cikin bala'i, wai ba za ka yi magana ba don kakkai laihi, don kada a zage ka. Babu tausayi a cikin zuciya. Ku kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine wanda ya kowa juriya, amma kun ji abin da ya faɗa, ya ce Allah yana rahama ga masu rahama. Hadisi a cikin Sahih Bukhari ya ce haddathana Musa bin Isma'il at-Tabuzaki ne wannan, ya ce haddathana Dawud bin Abil Furat قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن يحيى بن عمر عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم قالت، تتشي سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن طاعون سأل، تتشي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن طاعون. Ita Aisha ita ta tambaye manzon Allah game da alloba. Fa akhbarni, ya bani labari, yace annahu azabun ba'athahu Allahu ala man yasha'u. Alloba azaba ce wadda Allah ya turo ta ga wanda ya so. Wa anna Allah ja'alahu rahmatan lil mu'minina, Allah kuma ya sanya wannan alloba a matsayin rahama ga mu'minai. Laysa min ahadin yaqa'u ta'unu, babu wani mutum ɗaya.